لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na 32 a cikin 33 a cikin karatun littafin Sahihul Bukhari na al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Yau muna daren 3 ga watan 12, watan Zulhijja, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina tana da shekara 1446, daidai da 29 ga watan 5 a lisahin su na miladiya suka ce ana da shekara 2025. Wannan ku rage shi ya koma eh. Za mu tashi babi na 66 a cikin Kitabul Wudu. Babu abwalil ibili wad-dawabi wal ghanami wa marabidiha. Babin da za a yi magana game da abin da ya shahi hukuncin hitsarin raƙumma, abwalul ibil, waddawab, da kuma dabbobi. Idan aka ce dabbobi, galibi a al'adance ana nufin wanda suke da ƙafafu huɗu: tumaki, awaki, shanu, wal ghanam, da ƙananan dabbobi. Al ghanam a nan sai zamanto mala ya keɓance su da bayani, wato tumakai da awakai. Wa marabidiha, da kuma bayani game da turakansu, inda ake ɗaure su, wannan gurin najasa ne ko mai tsarki, duka malam zai bayani akan wannan. Wa salla Abu Musa, Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, Abdullahi ibn Qais, yayi sallah fi daril baridi, a gidan barid. Asulin albarid, asulin shi dabba ce ake gaya ma hakan. Ita wannan dabba, dabba ce da ake ɗaurewa saboda dako. In ana so a kai saƙo na shugaba, akwai dabbobi da ake keɓance na musamman wanda a kansu ake hawa isar da saƙo. To su dabbobi ana ce musu barid. Daga baya aka wayi gari shi mai kai saƙon, rasul, wanda ake aika ya kai saƙonni, shi ma na ce mai albarid. Daga baya kuma tazarar wadda mutum yake ci ana kiranta ita ma albarid. Kenan na abin da ake nufi da barid shine gurin da ake ɗaure waɗannan dabbobi wanda ake kai saƙo da su. To a cikin wannan gargen nasu, Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu sai yi sallah a cikin wurin. Wasirqin, da kuma ya yi sallah a cikin gurin akwai asirqin, kuma ana cewa asirjin. Asirqin ana karanta shi da yi ma sinun ɗin kasra, kuma ana karanta shi da yi ma sinun fatha. Asalin shi ba larabci ba ne. Abinda ake nuhi da asirqin shine bayan garin dabbobi, bayan garin dabbobi. Sannan kuma walbarriyatu ila jambihi, lokacin da ya salla a cikin wannan maɗaura da ake ɗaure dabbobi na kai saƙo, da kuma cikin wannan bayan garin nasu, walbarriyatu ila jambihi, sahara ko ka ce hili wanda ba ya da wannan ababen yana nan a gehen shi. Faƙala, sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce, hahuna, a nan da na yi sallah cikin gargen da ke da bayan garin dabbobin, wasamma, da can inda yake hili ne wanda babu wannan bayan garin, ya ce sawa'un, daidai wa daida suke a wajen halaccin mutum yana iya yi sallah a ciki. Kina wannan sai ya nuna cewa dabbar da duk ake ci, duk dabbar da ake ci, to duk abin da ya shahi bayan garinta ko kuma hitsarinta ko majinarta Ko hawayenta ko zuharta, wannan dukkan su ba najasa ba ne. Da haka da mutum zai sallah a gargen awaki, akwai sallar shi, ko da akwai bayan garin awaki a ciki ko kuma shanu misali. Bayan wannan mala ce, bayan wannan sai yake cewa haddathana Sulaiman bin Harb qala haddathana Hammad bin Zaid an Ayyuba an Abi Qilaba an Anas radiyallahu anhu annahu qala. Anas ibn Malik, Allah ya kara mishi yarda, yake cewa qadima unasun min Uklin, waɗansu mutane sun zo wanda 'yan ƙabilar Uklu ne, au ko kuma Uraina, ko kuma daga ƙabilar Uraina suke, sun zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam. Fajtawul Madina, sai ya zamanto garin Madina bai karɓe su ba. Ijtawul Madina, waɗansu kan ce rishin lahiya ya kama su, tunda wani lokaci idan ka bar wani yanki ko ka bar wani gari ka zo wani gari na daban, bambancin abincin da kake ci da bambancin yanayin na iya sa rashin lahiya ya kama ka. To wannan shine ya zamanto garin Madina bai karɓe su ba. A waɗansu riwayoyin sun kyamaci garin Madina, a waɗansu riwayoyin sun ci abin da bai dace da yanayinsu ba, wanda duk kusan ma'anar guda ɗaya ce. Suka zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam, suka nemi ya ba su dama a kai su cikin dabbobin shi, inda makiyayin shi yake, a kai su can su rinka shan nono da sauransu. Shi ne fa'amarahum annabi sallallahu alaihi wa sallama bilihaqin, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya yi umarni da su, ya yi musu umarnin su je cikin waɗannan raƙumman su zauna. Lihaq, dabbobi, wato raƙumma wanda suke da nonon da ake sha. A liqah, afwan, liqah, wato raƙumma waɗanda suke da nonon da ake sha. Ya ce ashe can a kai su cikin dabbobin. Wa an yashrabu min abwaliha, kuma in sun zo su rinka shan hitsarin raƙumma, wa albaniha, da kuma nonon raƙumma. Kenan kaga wannan sai nuna maka cewa a babin magani ana magani da hitsarin raƙumi. Wannan kuma abu ne muttafaqun alaihi, ina ganin ba saɓani akai. Haka kuma nonon raƙumi yana da amfani, akwai magungunan da ake yi da shi. Da haka sai Annabi alaihi salatu wassalam ya musu umarni cewa su je su rinka shan nonon da kuma hitsarin. Fantalaqu, sai suka tafi. Falamma sahhu qatalu ra'iyan nabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mutanen da suke matsiyata ne marasa albarka, da suka warke suka yi lahiya, sai suka kama makiyayin Annabi alaihi salatu wassalam, sai suka kashe shi. Kaga butulci ko? Wastaqun na'ama, kuma dabbobin ni'iman nan da akwai nan, raƙumman nan da sauransu, duk suka tattare su gaba ɗaya, suka kora suka tafi da su. Faja al-khabaru fi awwalin nahar, sai labarin su ya iso gurin Annabi alaihi salatu wassalam a farkon yini, cewa ai kaji kaji mutanen nan sun warke, sun kashe makiyayinka, sun kwashi dabbobi sun tafi. Fa ba'atha fi atharihim, sai ya aika sahabbai a bayansu cewa su je su nemo su, su kamo su. Falamma irtafa'a an-naharu ji'a bihim, yini na ɗagawa sai ga su an dawo da su. Kaji maza ko? Tunda Annabi alaihi salatu wassalam ya riga ya ba da umarni, to ko a yi rai ko a mutu sai an dawo da su. Da haka suka bi sawunsu suka dawo da su. Faqata'a aydiyahum, Annabi alaihi salatu wassalam yasa aka yanke hannuwansu, wa arjulahum, da kuma ƙafafunsu. A fa'amara faqata'a aydiyahum, da ƙarin lafazin amara, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da umarni sai ya yanke hannayensu, wa arjulahum, da kuma ƙawahunsu, wato min khilafin, da saɓani. Idan aka yanke mutum hannun dama sai a yanke ƙafar hagu, ko a yanke hannun hagu da ƙafar dama, kamar yadda ya zuwa cikin ayat Qur'ani. Aka yanke hannayensu da ƙafafunsu. Wa sumirat a'yunuhum, Aka ƙwaƙwale idanunsu. Shi ne aka nemi ƙarhe ko ƙusoshi masu tsawo, sai aka sa su cikin wuta suka yi zahi, sai aka yi musu kwalli da su, wato aka tsiyayar da idanunsu. Wa ulqu, aka jehar da su, fil harrati, a hilin Madina, a wurin Harra, wanda wuri wanda yake da duwatsu baƙaƙe masu ɗaukar zahi, aka zo can aka yada su. Da aka yada su a can, yastasquna, suna neman a ba su ruwan sha ko abun sha, fala yusqauna, sai aka ƙi ba su abin sha. Me yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya musu wannan hukuncin? Saboda ta'addancin da suka yi, sun yi ridda ɗaya kenan, bayan ridda ga kisa, bayan kisa kuma ga sata. To shi yasa ya musu irin wannan hukunci ɗin. Ashe kaga wannan yana nuna cewa duk tausayin shugaba da rahamar shi da jinƙan shi, to wanda ya cancanci a yi mai ukuba, to maganin shi shi ne a yi mai ita. Ai ba za ka kai tausayin Annabi ba alaihi salatu wassalam. Shi da zuwan shi ma gaba ɗaya rahama ne, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Amma kuma kowa Annabi alaihi salatu wassalam yana mu'amalantar shi da gwargwadon yadda ya dace. Kamar Ibnu Khatal ne, da aka zo buɗe garin Makka, Annabi ya ba da labari alaihi salatu wassalam, ya ƙididdiga waɗansu mutane, ce duk inda suka shiga a kashe su, amma duk waɗanda ba su ba kaf an yahe musu. Shi ne Ibn Khatal sai ya ga cewa to ya Annabi yana girmama ɗakin Ka'aba alaihi salatu wassalam, sai ya ce bari ya je ya rungumi ɗakin Ka'aba, wataƙila zai ci alfarmar Ka'aba. Shi ne aka zo aka ce ba Annabi alaihi salatu wassalam ga Ibn Khatal can ya rungumi Ka'aba, ya riƙe riga, ya ce uqtulu, ku je ku kashe shi. Saboda ta'addancin shi ya huce ta'addanci. Da haka ba kowa ne ake yahe ma laifi ba. Akwai ta'addancin da in mutum ya yi shi, zancen ai mai afuwa bai taso ba. Zancen ai mai afuwa bai taso ba. Akwai wanda kuma ana kawar da kai afuwa akai. Qala Abu Qilaba, Abu Qilaba wanda shine Abdullahi ibn Zaid al-Jarmi yake cewa fa haula'i, su waɗannan mutanen, waɗancan da aka kashe kenan, saraku, na ɗaya sun yi sata, wa qatalu, kuma sun yi kisa, wa kafaru ba'da imanihim, kuma sun kafirta bayan imaninsu, sannan kuma wa harabullaha wa rasulahu, kuma sun ɗora akan wannan da yaƙar Allah da manzon shi alaihi salatu wassalam. To kaga wannan hadisi, abin da yasa dai Bukhari ya kawo shi dan ya nuna maka cewa ana amfani da hitsarin dabbobi da kuma halaccin yin sallah a gurin dabbobi, a hilin ko gargen dabbobin da ko turakan dabbobin da ake ainihin cin su, in ban da dabbar da shari'a ta ce kar a yi sallah a turkenta, kamar irin raƙumma. Su Annabi alaihi salatu wassalam ya hana kai sallah a turken raƙumi. Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Sulaiman ibn Harb, shi kuma daga Hammad ibn Zaid, shi kuma daga Ayyub ibn Abi Tamima as-Sakhtiyani, sai Abu Qilaba wanda shine Abdullahi ibn Zaid al-Jarmi. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال أخبرنا أبو التياح عن أنس رضي الله عنه أنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي قبل أن يبنى المسجد في مرابض الغنم. Anas ibn Malik yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana sallah qabla an yubna al-masjid, kamin a gina wannan masallacin, masallacin Madina kenan, masallacin Annabi alaihi salatu wassalam, ya kasance yana sallah fi marabidul ghanam, a cikin gargen dabbobi, wurin da dabbobi ke kwanta ko ake tara su ko ake ɗaure su. Wanda da wannan aka kawo hujja cewa kaga ƙananan dabbobi, tumaki da awakai, fitsarinsu da bayan garinsu da makwanciyarsu dukkan shi ba najasa ba ce. Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Adam ibn Abi Iyas, qala, shi kuma ya ce haddathana Shu'ba, wanda shi Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti, qala, shi kuma ya ce akhbarana Abu Tayyah, wanda shi ne Yazid ibn Humayd, shi kuma daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Babu ma yaqa'u minan najasati fi samni wal ma. Babin da yake magana game da ababen da ke hwadawa cikin ruwa, ababen da ke hwadawa na najasa, fi samni, a cikin kitse, wal ma'i, da ruwa. Ruwa ne wata najasa ta hwada a ciki, ko kuma kitse ne ko mai najasa ta hwada a ciki, to meye hukuncin waɗannan ruwan Ko wannan kitsan ko wannan man. Wa qala az-Zuhri, Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri rahmatullahi alaihi, yana cewa la ba'sa bil ma'i, ba laihi mutum zai iya amfani da ruwa ko kuma ya aiki da su a babin ibada wajen yin arwalla ko kuma wanka, ma lam yughayyirhu ta'mun aw rihun aw lawn, matuƙar wani abin da ke da wani ɗanɗano, shine ta'am, bai canza su ba, ko kuma iska, wani abu bai shiga cikin su ya canza musu iska ba, aw launin, ko kuma kalar su. Wannan ka'ida ce da Az-Zuhri yake gayi a nan rahimahullah, wanda duk malaman musulunci sun yi ittifaki a kanta. Duk abin da ya shiga cikin ruwa ya canza kalar ruwan, suka tashi daga kalar ruwa, ko ya canza ɗanɗanon ruwa, ko ya canza iskar ruwan, to waɗannan ruwan ba a ibada da su. Ba za ka yi arwalla da su ba, ba za ka yi wanka da su wanka na ibada, amma za ka iya ka yi amfani da su a babi na al'ada, kamar wanki, wankin kwanoni da sauran mu'amalar ka ta rayuwa. Amma in najasa ce ta shiga ciki, najasar ta canza ɗanɗanon ko kalar ko iskan, to wannan gaba ɗaya ba aiki da su. Ba ka aiki da su a babin al'ada, ba ka aiki da su a babin ibada. Shi ne bambancin. Wa qala Hammad, mala Hammad ibn Abi Sulaiman, malamin al-Imam Abu Hanifa kenan, yana cewa la ba'sa bi rishil maita, ba laifi dan kayan unhwani da rishi na matattar dabba, kamar misali tsuntsaye, gashin su, wannan gashin da ke gare su, kamar a ce wani tsuntsu ya mutu misali, wannan gashi nashi ba laifi kana iya amfani da shi in ka buƙaci ka yi amfani da shi. Gini kan wannan, kaga idan gashi na misali tsuntsaye ya faɗa cikin ruwa, in dai ba ya canza kalar ko ɗanɗanon ko iskan, kenan kaga ruwan su ma ba najasa ba ne. Shi yasa nan Bukhari ya kawo wannan magana. Wa qala az-Zuhri, al-Imam az-Zuhri Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri yake cewa fi izamil mauta, game da ƙasusuwan ababen da suka mutu, nahwal fili, kamar me take da suna, me ya ku samu min sunan, giwa, yawa, kamar giwa, wa ghairihi, ko abun da ba giwa ba, kamar misali a ce ga wani raƙumi ya mutu, motsa mushe, ƙasusuwan shi, ko a ce ga wata giwa misali, ga ƙasusuwanta. To Zuhri yana gani game da irin waɗannan ƙasusuwa na ababen da suka mutu, ya ce adraktu nasan min salafil ulama, ya ce na isko waɗansu mutane daga cikin magabata, daga cikin malamai, yamtashiquna biha, suna aiki da waɗannan ƙasusuwa wajen shace kansu. Mata ko maza su rinka amfani da su wajen shace gemu ko shace gashin kai da sauransu. Wa yaddahinuna fiha, kuma suna sa man kishi a ciki, man da ake shafawa. La yarawna bihi ba'san, ba su ganin akwai laifi cikin wannan. To kenan kaga wanda ya nuna cewa kasusuwan za a iya amfani da su. Misali idan kashin babba ne kamar irin na giwa, kaga dan an zuba ruwa ciki, ruwan ba najasa ba ne, tunda dai gashi suna sa mai, suna amfani da kashin da kanshi da abin da ya kama da wannan. Wa qala Ibn Sirin, Malam Muhammad ibn Sirin yana cewa, wa Ibrahim, da Ibrahim an-Nakhai, suka ce la ba'sa bi tijarati al-aj, babu laihi dan mutum yana kasuwancin haƙori na giwa. Shi ne wannan dogayen haƙorin nan da kake gani harare, wannan har yanzu suna da kima, in ka same su zaka samu kuɗi. Eh, sai dai samun nasu ne aiki. To ba laihi kana iya kai kasuwanci, business irin wannan ya halatta. To nan Bukhari fatawar kasuwanci ya kawo. Me ya alakar fatawar kasuwanci da wannan babin? Shine dan ba najasa ba ne ya halatta a saida su. Inda najasa ne da bai halatta a saida su. Kenan wannan haƙorin misali da za a sa ruwa ciki ko wani abu da za a amfana ciki, to abun bai zamanto ba najasa. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس رضي الله عنهما عن ميمونة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، cewa النبي عليه الصلاة والسلام، سئل عن فأرة سقطت في سمن. An tambaya Annabi alaihi salatu wassalam Game da wata bera, ko ka ce kusu, game da wata bera ko wani kusu wanda ya hwada fi samnin, a cikin wani kitse. Faƙala, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce alquha, shi kusun a ku yi jiwa da shi, wato a cire shi a yada, wa ma haulaha, da abun da yake kewayen shi. Kaga wannan ana magana kan wani irin kitse kenan, sandararre, daskararre, wanda ba bai zama mai ba, bai koma ruwa ruwa ba. Sai a cire kusun a yada, kuma abin da yake kewayen inda ya kwanta ko ya haɗan, sai shi ma a cire shi a yada. Fatrahuhu, sai ku yi jiwa da shi. Wa kulu samnakum, ku ci wannan mai din naku, wannan kitsan naku, saboda daidai inda ke da najasa an riga hudda shi. An fahimta? To amma idan ruwa ruwa ne, sai zaman to kusu ya haɗa ciki. To kusu asalin shi najasa ce, saboda kamar yadda muka sha gayi, duk abin da kaji shari'a ta ce maka in an gan shi a kashe, to ba a cin shi, kuma najasa ne. Na haka idan kusu ya haɗa cikin abin da yake ruwa ruwa, in dai abun ba mai irin yawan nan ba ne wanda bai iya cutar da shi, to asali zub da abun ake, saboda ya zamanto najasa. Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Isma'il ibn Abi Uwais qala, ya ce haddathani Malik, ya ce Malik ibn Anas ya bashi labari, Imamu darul hijra, an Ibn Shihab, daga Ibn Shihab Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihab az-Zuhri, an Ubaidillah, daga Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba bin Mas'ud, an Ibn Abbas, daga Abdullah ibn Abbas. Na akwai riwayar tabi'i daga tabi'i. Ibn Shihab tabi'i ne, yana riwaya daga tabi'i Ubaidillah ibn Abdullah bin Utba ibn Mas'ud. Kuma akwai riwayar sahabi daga sahabi, saboda Abdullahi ibn Abbas sahabi ne, yana riwaya daga ‘yar uwar mahaifiyar shi, khala ɗin shi, Maimuna bintul Harith, ɗaya daga cikin mata Annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن ابن عباس رضي الله عنهما عن ميمونة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم، cewa Annabi alaihi salatu wassalam, su'ila an fa'aratin, an tambaye shi game da wata ɓera ko wani kusu wanda saqatat fi samnin, wadda ta faɗa a cikin wani kitse. Faƙala, ya ce khuzuha, ku cire shi kusu ɗin, wa ma haulaha, da abun da yake kewaye shi, fatrahuhu, sai ku yada. Qala Ma'anu, Ma'an ibn Isa al-Qazzaz yake cewa haddathana Malikun, al-Imam Malik ya ba da labarin wannan hadisi, ko ya ba mu labarin wannan hadisi, ma la uhsihi, da adadin yawan abun da ban iya kilga shi. Ya kulu, in ya zo rawaito hadisi yana cewa an Ibn Abbas an Maimuna, daga Abdullahi da Abbas daga Maimuna, cewa wato hadisin Abdullahi ibn Abbas ba shi ke rawaito shi kai tsaye ba daga Annabi alaihi salatu wassalam, wa inna ma yana rawaito shi ne daga Maimuna bintul Harith. A nan Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Ali ibn Abdullah al-Madini, ɗaya daga cikin manya-manyan a'immatul hadith, wanda a baya mun ɗan yi magana a kan shi. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi wanda da za ka soki riwayar su, to da za ka samu rigima da malamai. Uqaili ai ya gwada, Uqaili ya ɗan yi magana akan Ali ibn Abdullah al-Madini. Shi Az-Zahabi abun ba mamaki ya shi daure mai kai, ce malaka afa malaka aqlun ya Uqaili, kai Uqaili baka da hankali ne, irin Ali ibn al-Madini kake magana akan shi? Da yake shi Uqaili ai sunan shi an ciro shi ne daga me? Al-aql, hankali. Ha, in ana so a karantar da hankali sai a ce dan hankali. To shi sunan shi kenan al-Uqaili, nisbar shi kenan. Shine sai ya ciro magana daga sunan shi, ya ce kai mai dan hankali, kai baka da hankalin ne, irin wannan zaka magana akan shi? To al-Uqaili imamu ne daga cikin manya-manya imma na malaman hadisi. Haka Ali ibn Abdullah al-Madini. Shi yasa malaman hadisi suna da ka'ida, in kai magana kan mutum ba su karɓa sai sun auna ta. Wani lokaci mutum kana iya kai kuskure, wani lokaci ɗan adamtaka Tana iya shiga tsakaninka da wani, ka yi maganganu a kan shi wanda bai dace ba. Ɗan adam taka. Yanzu kamar Imam Malik ne da ya ce ma Ibn Ishaq, ya ce dajjalun min dajajila. Ɗaya daga cikin salaf ya ce shi ya mahara sanin kalmar Dajjal na da jam'i, ya ce arnayawa da jinta dajjalun min dajajila, wanda kaga malamai ba su karɓi wannan ba. Shi yasa so da yawa zaka ji Zahabi yana nanata wannan ka'ida cewa maganganun tsaraiku da suke yi akan juna ba a karɓan su sai da hujja. Ba wai ba a karɓan su gaba ɗaya ba, ba a karɓan su sai da hujja. In kai magana kan mutum ka aibata shi, to sai an dubi hujjoji wanda ka gina hukuncin a kai. Idan ba haka ba, to ba za a karɓi maganar ka ba, sai a yi maka watsi da ita. قال ya ce haddathana Ma'an, ya ce Ma'an ibn Isa al-Qazzaz Abu Yahya ya ba su labari. قال ya ce haddathana Malik, ya ce al-Imam Malik ya ba su labari, an Ibn Shihab, daga Ibn Shihab wanda shine Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihab az-Zuhri, an Ubaidillah, daga Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud, zuri'ar gidansu Abdullah ibn Mas'ud kenan, an Ibn Abbas, daga Abdullah ibn Abbas, an Maimuna, daga Maimuna, ɗaya daga cikin mata Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan ta'liqin da Ma'an yayi cewa Maliku ya gaya musu wannan hadisi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, da adadin da baya iya riƙe shi ma, bai iya kilga shi, cewa yakan ce daga Ibn Abbas daga Maimuna, saboda ɗan suna rawaito shi daga Abdullahi ibn Abbas daga Annabi kai tsaye alaihi salatu wassalam. To Ma'an yana so ya nuna cewa abinda ingantacce a riwayar shine Abdullahi ibn Abbas ya rawaito hadisin ne daga Maimuna. Bukhari rahmatullahi alaihi nan wata kyauta ce ma, wato kamar kana iya zuwa wani gurare ka karanto a littattafan hadisi cewa wannan hadisin an Ibn Abbas daga Abdullahi ibn Abbas anin Nabi alaihi salatu wassalam. Shi kuma Bukhari ba waɗannan riwayoyin ya zaɓa ba, saboda ya ga waɗanda suka yi ƙwari da inganci su ne waɗannan riwayoyin masu cewa daga Abdullahi ibn Abbas daga Maimuna. Shi da ƙarshe sai ka maka wannan magana ta Ma'anu wadda ke nuna shi ya hardace hadisin, ya ji shi ba so ɗai ba, so biyu ba, so uku. Wannan karina ce da ke nuna har da shi da ce daidai. An fahimci wannan? Nan aikin al'ilal ne Bukhari yake ana. قال حدثنا أحمد بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا معمر عن همام بن منبه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، daga Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi yana cewa kullu kalmin yuklamuhu almuslimu fi sabilillah, duk wata suka ko wata jimuwa wadda ake jima musulmi ko aka soke shi a cikin jihadi da ya je na ɗaukaka kalmar Allah, ya kunu yawmal qiyama, wannan sukar da aka yi mai ko sara ko jimuwar da ya yi za ta kasance ranar tashin kiyama ka hay'atiha, in ka ganta kamar yanayinta na duniya take. Sarar yadda aka sare shi, irin yanayin da ta yi a duniya, in ka gan shi a lahira da irin wannan yanayin za ka gani. Iz tu'ina, za ya taso da yanayin wannan jimuwar a yadda take lokacin da aka jime din, aka soke shi din. Tafajjaru daman, tana kwararar da jini, tana hunzo, tana zubo jini. At-tafajjur shine abu ya tsage ya rinka zubar da kwararar da jini. Sai Annabi ya ce al-launu launu dami alaihi salatu wassalam. In kaga kalar jinin a lahira yana zuba, za ka ga kala ɗin kala ce ta jini. Wala arfu arful misk, amma iskan kuma iskan almisku ne. Mana ga wanda ya nuna maka falalar mutum ya mutu a gurin jihadi na ɗaukaka kalmar Allah, ba na ɗaukaka demokrasi ba. Wannan kullum muna gaya ma jami'an tsaro, in kuka je yaƙi, ku yi yaƙi da manufar kare ƙasarku don tana ta musulunci, ba don demokrasi ba, ba don ɗan ƙasantaka ba. Zan kare ƙasata saboda ababe guda uku. Na ɗaya, ƙasa ce musulma. Na biyu, wanda ke cikinta musulmai ne. Na uku, dukiyoyin musulmai ne. To in ka mutu cikin irin wannan halin, to sai a sa maka ran kayi shahada. Amma ka je kayi yaƙi don kare demokarasi, to kayi mutuwar banza ta jahiliya. Ka mutu a banza, za ka tashi a banza a lahira. An fahimci wannan? To yanzu wannan hadisin da Bukhari ya kawo, ya kashi ne a wani babi?
Babu ma yaqa'u min an-najasati fi samni wal ma, babin da yake magana na abun da yake hwadawa na najasa, ko dai a cikin kitse ko kuma a cikin ruwa. To sai ya kawo mana hadisin da ke magana cewa in mutum ya mutu ya yi samu shahada, gobe kiyama zai taso da wannan jimuwar tashi tana jini, kalar ta kalar jini, iskan ta kuma iska almisk. Me ya alakar wannan hadisi da wannan babi? Wannan hadisin yana ɗaya daga cikin hadisan da Bukhari da ya kasu nan malamai sun jinjina mai sosai. Kamar Bukhari yana so ya ce maka yadda zaka ga ranar tashin kiyama jini a zahiri ga kalar shi jini ne, amma kuma iskan shi ya canza, yana iskan almisku. To haka ruwanka da kake aiki da su a nan duniya, ko kuma manka wanda kake aiki da shi a duniya, idan wani abu ya shiga ciki ya canza mai iska ko kala ko ɗanɗano, to zai ɗauki hukuncin wannan abu. Kenan idan ruwanka turare ya shiga ciki ya canza musu iska, ba su arwalla. To irin waɗannan ababe ne in Bukhari ya saka su a cikin waɗansu babuka, sai ka yi dogon tunani kamin ka fahimci me alaƙar hadisin da kuma babin. Wani lokaci ma malamai su buga, su buga, su buga, su ce Allahu a'lam, da yana nan da mun tambaye shi, amma mu ba gane komai ba. Shi yasa malamai suke cewa fiqhul Bukhari fi tarajumihi, fiqhun Bukhari da fahimtar shi, kana gane cewa gogaggen malami ne a fiqhu a babukan da yake kullawa. Shi yasa waɗansu malamai babukan kadai suka ɗauka suka yi musu sharhi, a babin kadai tabwibata ɗin shi, babi mai magana kan kaza, sai su ɗauki waɗannan babukan kawai banda hadisan, sai su yi sharhin su, saboda ƙoƙarin bayyanar da ƙwarewar Bukhari da kuma gogewar shi a cikin ilimin fiqhu, ba wai ilimin hadisi kadai ba. Ka sa akwai wanda suke tsammani shi malamin hadisi ba abin da ya sani bayan haddasana haddasana kawai. Don ka ɗauki a tarihin musulunci, ƙwararrun malaman fiqhu dukkan su malaman hadisi, musamman a lokacin salaf, kahin wannan fiqhul mutaakhirin, fiqhul yan baya ya bayyana, gogaggun malaman fiqhu dukkan su malaman hadisi, tun daga cikin sahabbai. Kaga lokacin sahabbai ba wata malikiya ko shafi'iyya ko kuma Hanafiya ko Hanabila. Sahabbai akan me suke dogara a wajen hukunci na fiqhu? Qur'ani da sunna. An fahimci wannan? To in kayo ƙasa, ɗauki misalin al-Imamu Malik. Daga Imamu Malik zuwa yau, daga Imamu Malik zuwa yau, ba taɓa malami a duniya irin Maliku ba, ba taɓa ba. Wanda ya haɗa tsakanin hadisi da fiqhu, ba taɓa irin Imamu Maliku ba. Shi yasa ma za ka yi salaf suna cewa idza zukira al-hadithu fa Malikun an-najm. Ana zancen hadisi, to Maliku shine tauraron malamai a ciki. Shi yasa Ibn Abi Hatim a cikin muqaddima ta al-Jarh wa Ta'dil da ya zo yake magana kan manya-manyan malaman da riwayoyin hadisi mafi yawa suna kai da komowa a kansu, kuma ya zamanto suna da ƙwarewa da gogewa a cikin hadisi, Maliku yana daga cikin wanda ya kawo. Har ma yake rawaito wata kissa da isnadi ingantacce cewa da al-Imamu Shafi'i da Muhammad ibn al-Hasan ash-Shaybani sun zauna sun tattauna wai tsakanin Maliku da Abu Hanifa wanne ya ilimi. Bayan tattaunawa, da Shafi'in da Muhammad ibn al-Hasan ash-Shaybani duka sun yi ittifaki cewa Malikun a'lam, Imam Malik ya yi Abu Hanifa karatu. To amma Imam Malik zaka samu shi malamin hadisi ne kuma malamin fiqh ne. Amma ka dubi wani ikon Allah a manhajin Imam Malik, a littafin shi na Muwatta da ya rubuta, in ya zo me yake fara gabatarwa? Hadisi. Sai ya gama kawo hadisin, sannan sai ya kawo abin da ya fahimta na istinbati da fiqhin shi, ko kuma ƙiyasi, ko maganganun waɗansu daga cikin malamai, ko abin da ya isko mutanen Madina a kai. Amma me yake gabatarwa? Hadisi. Maliku yana so ya nuna maka cewa fiqhunka ba zai taɓa zama na ƙwarai ba sai ka gina shi akan Qur'ani da hadisi. Amma yau sai ka samu wani wanda an ci duniya an bar shi, sai ka yana zancen wai ka aje hadisi ka ɗauki fiƙihu.
To in kana neman huhu da hu, in ka kaga irin wannan ka daka birki. Saboda shi fiqhun a ina ka ciro shi? A Qur'ani, a hadisi. Hadisi ɗaya ne asuli ne daga cikin usul ɗin kafa fiqhu a gurin dukkan malamai, tun daga Abu Hanifa har al-Imam Malik har Shafi'i har Ahmad. Daga cikin ginshiƙan dalilai a fiqhu wanda an yi ittifaki akai wajen dukkan malamai akwai hadisi. To kuma sai ka ce shi ginshiƙin a yadda shi a kama reshe. Kaga wannan ya kamata in kai irin wannan magana in gaban ɗalibai ne ka nemo niƙabi ka rufe huskarka, saboda karka ido huɗu da mutane, dan abun kunya ne kake. Da haka babu faɗa tsakanin fiqhu da hadisi. Kuma shi da kanshi al-Imam Malik yakan ce idan hadisi ya inganta shikenan shine mazhabar mu. Imam Malik bai taɓa yadda a zaɓi ra'ayin shi a fifitar da shi akan hadisi. In aka ce hadisin nan ana nufin abin da ya hito daga annabi ne alaihi salatu wassalam. Ya zaka ce mu ajiye maganar annabi alaihi salatu wassalam wadda ta inganta mu bi maganar Maliku? Na tabbatar Imam Malikin yana da rai shi an farko da zai yaƙe ka, saboda shi karan kanshi abin da yake ƙoƙarin yi shi da ya dace da abin da annabi alaihi salatu wassalam ya zo da shi. To bayan wannan sai malai ce babu alma'i da'im, babin da yake magana game da ruwa inda suke a tsaye a dawwame wuri ɗaya. Gamin babin ma Bukhari ya rawaito wannan hadisi na ƙarshe da muka karanta, kullu kalmin, ya rawaito shi daga Ahmad ibn Muhammad al-Marwazi, shi kuma yana riwaya daga Abdullah wanda shi ne Abdullah ibn Mubarak, shi kuma yana riwaya daga Ma'mar ibn Rashid al-Azdi, shi kuma daga Hammam ibn Munabbih, shi kuma daga Abu Huraira. Wannan babin da ke biyowa baya a nuska ta babul ma'i ad-da'im, a waɗansu nusakh ɗin babun ɗin ya faɗi. Riwaya ta Ibn Asakir, babul bauli fil ma'i da'im. A riwaya ta al-Asili, la tabulu fil ma'i da'im. Wanda bai da ko ɗaya cikin wannan, to nuskar ka kasuwa ce. Babin da yake magana game da ruwa wanda suke tsaye wuri guda ba su gudu. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال أخبرنا أبو الزناد أن عبد الرحمن ابن هرمز الأعرج حدثه أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول، أنه سمع أبا هريرة، ya ji Abu Huraira radiyallahu anhu, haddathahu annahu sami'a Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira ya bashi labari cewa ya ji Annabi alaihi salatu wassalam ya ƙulu, yana cewa, nahnu al-akhiruna as-sabiquna, mu ne na ƙarshe waɗanda suke gaba. Me ma'anar wannan magana? A wajen zuwan al'ummomi, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama mu ne na ƙarshe a wurin zuwa. Al'ummar Annabi Nuhu ta gabace mu, su Annabi Ibrahim, su Annabi Musa, su Annabi Isa, da sauran annabawa. Ta ɓangaren jerin zuwa, nahnu al-akhiruna, mu ne na ƙarshe a gurin zuwa. Amma kuma a lahira as-sabiquna, mu ne za mu tsere ma kowa. To kaga wannan yana nuna maka darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da al'ummar shi. Duk wanda ya samu kanshi cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma kana musulmi, Allah ya gama yi magata. Duk al'ummomin da suka huce ba a taɓa al'ummar da ta kai wannan daraja ba. To Allah ya kaka cikin mutanen da suka yi kowa daraja, ai wannan daraja ce. Sannan a cikin al'ummar ma kai kayi imani da manzon Allah alaihi salatu wassalam, wanda shi manzon Allah alaihi salatu wassalam a cikin annabawa kuma shine yi kowa, a cikin manzanni ya yi kowa, kai cikin duk mutane ya yi kowa. Kaga wannan wani ƙarin daraja ce. Sannan kana aiki da Ƙur'anin da ya yi duk wani littafi da Allah ya saukar, ya yi Attaura, ya yi Injila, ya yi Zabura. Kuma a lahira idan an zo, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce ta farko mai shiga gidan aljanna. Kuma a cikin gidan aljannar ma al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi kowa yawa. To me kake so bayan wannan?
Ai duk wanda ya samu kanshi cikin al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam kuma kashe huta, a to kai kunya duniya da lahira. Ai samun kanka cikin al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam wata gata ce. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, ku ne mafi alkhairi da falalan al'umma wadda Allah ya fitar da ita a cikin mutane. Da haka wannan ba karamar daraja ba ce. Sai ya ce wa bi isnadihi, da dai wannan isnadi da muka karanta da ya gabata na Abul Yaman daga Shu'aib ibn Abi Hamza daga Abu Zinad daga Abdurrahman Al-A'raj daga Abu Huraira daga Annabi alaihi salatu wassalam, da dai wannan isnadin da ya gabata, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la yabulanna ahadukum, kada ɗayan ku yi hitsari fil ma'i da'imi, a cikin ruwa dawwamammu tsayayyu a wuri ɗaya. In baka san adda'im din ba, allazi la yajri, wanda bai gudu, shi ne aka fassara ma. Thumma yaghtasilu fihi, sannan kuma kai wanka a ciki. Wato wannan hadisi abin da yake nunawa ababe ne guda biyu, kamar yadda in ka haɗa shi da sauran riwayoyin. Na ɗaya, ruwan da suke tsaye wuri guda an hana ka kai hitsari a ciki, an hana. Sannan na biyu, an hana ka kai wanka a ciki, kai hitsarin kuma ka haɗa ka tsungula kai wanka a ciki, an hana ka wannan. Wannan wankan na janaba ne ko wanda ba na janaba. Sannan kamar yadda ya zuwa waɗansu ruwayoyin, thumma yaghtasilu minhu, an hana ka ka tsaya bakin inda ruwan suke, ka yi hitsari kuma kana kulhowa kana wanka kuma suna koma cikin wancan gurin, duka wannan an hana ka. To su waɗannan ruwan da suke tsaye wuri guda, idan mutum ya hitsari a cikinsu, kamin mu ce najasa ne ko ba najasa ba, to sai mun dubi yanayinsu. Idan sun yi yawa, irin yadda sun kai misali tano biyu ko tulu biyu misali ko ƙulla biyu, to sai mu ce wannan hitsarin naka bai sa su zamanto najasa, sai zamanto an hana ka yin hitsarin. In kuma ba su da yawa, kamar irin 'yan ruwan da ke ɗan taruwa cikin rami haka, misali an yi hadari, ɗan ruwa su taru cikin wani ɗan rami, ka hitsari kuma ka shiga kai wanka, wanda kaga wannan shari'a tana umarni da tsabta, kuma sannan hitsarin da kai ɗin nan baka san cutar da ke ciki ba. Ko da ba za ka yi wanka, an hana ka kai hitsari a cikin ruwan saboda ɓannan ruwa za ka yi wa mutane. Ta yi wani ya zo daga baya ya ainihin amfana da su. Da haka wannan yana daga cikin abubuwan da wannan hadisin yake karantarwa. Na'am. A alaƙar shi da nahnu al-akhiruna as-sabiquna, alaƙar shi da babin, la asli ba shi ba ne maqsudin shi. Maqsudin shi, manufar da yake so isa gare ta, wannan hadisin da ke biyo mai ne. Shi yasa ya ce wa bi isnadihi. Kawai wannan ya kashi ne dan ya bayyana da falalar al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. Isnadin shine Abul Yaman. Abul Yaman shine Al-Hakam ibn Nafi' qala ce akhbarana Shu'aib, ya ce Shu'aib ibn Abi Hamza ya ba su labari daga Abu Zinad Abdullah ibn Zakwan, shi kuma yana riwaya daga Abdurrahman ibn Hurmuz al-A'raj daga Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi rahimahullahu ta'ala wa radiya anhu. Bab idha ulqiya ala dhahri al-musalli qadharun aw jifatun lam tafsud alayhi salatuhu. Bukhari kenan. Wani sabon karatu ne nan. Babin da yake nuna cewa idan mutum yana cikin sallah, idza ulqiya ala dhahri musalli, idan mutum mai sallah aka jefa wani abu a gadon bayanka kana cikin sallah, wanda shi wannan abun kazarun, kalmar kazar tana zamantowa ƙazamta, tana zamantowa najasa. An fahimta? Wanda abin da ya bayyana a nan yana nuhin najasa. Au jifatun, ko kuma abin da yake mushe ne, matacce, wurin su ce maksai ko, to lam tafsud alaihi salatuhu, sallar ka ba za ta lalace ba. An fahimta? Wannan ya tuno min da wata kissa wanda wani daga cikin malamanmu yake gaya muna. Irin mutanen nan masu sayan littafai da aka fassara suna koya ma kansu karatu, wanda ba su zuwa gaban malamai. To ka san irin waɗannan galibi za ka isko suna ɓanna ko mutum ya mummunar fahimta. Shi ne sai ya sayi ɗaya daga cikin littattafai ko risala ce wanda aka fassara da Hausa.
Cewa idan najasa ta hwaɗo akan masallaci zai wanke ta. Shi kuma sai karanta idan najasa ta hwaɗo kan masallaci. Kaga wajen rubuta duk abu ɗaya ne, masallaci da masallaci, wajen furtawa ne kawai kake gane wannan ake nufi, wannan ake nufi. To kawai sai a ga bayan wani ɗan lokaci sai a ga ya haura saman masallaci duk, sai a ga ya wanke saman masallaci. Je saboda malaman fiqh sun ce in kamar tsuntsaye na hawa irin wanda bayan garin su najasa ne, sai an wanke. Aka ce wai karatun mai na ka same shi? Sai ya ɗauko littafin. Aka ce ba kan masallaci ba ne, kan masallaci shi mai sallah da ake nufi. In najasa ta faɗo ma sai ka wanke ko, saboda kar ka ci gaba da rayuwa da ita kana ɗauke da ita, ko kuma ya zamanto kana sallah sallar ka ba ta yi. Wannan yana ɓanna sosai, karanta littafai ga ba a hannun malai. Kama akwai matakin da kamin ka fara karanta ma kanka littafai, akwai matakin da dole sai ka kai shi, sai ya zamanto ka samu tushe, ka ginu a ilimi, to zai kai inda baka buƙatar sai an bi ka ma littafi, sai dai in ka gamu da abin da baka gane baka nemi ƙarin bayani. Amma idan ba haka ba, irin waɗannan masu irin wannan ɗabi'a akwai da yawa sun yi kurakurai. A Sheikh Suleiman Ruhaili na je yana gayin wani wanda shi ya karanta cewa ana cewa subhana rabbiyal a'la bayna sajdatayn, ana cewa subhana rabbiyal a'la tsakanin sujada guda biyu, ko afuwar rabbi ghfirli bayna sajdatayn, cewa ana cewa Allah rabbi ghfirli, Allah ka gafarta min, tsakanin sujada biyu ake yin wannan. To shi ne sai ya ce rabbi ghfirli bayna sajdatayn, rabbi ghfirli bayna sajdatayn, rabbi ghfirli bayna as-sajdatayn. Haka ɗaya daga cikin malamai na je yana gayin wata ƙissa, shi ma sun gamu da wani wanda yake karanta babi ko a Riyadus Salihin ne ko ɗaya daga cikin littafai, babu hilaqi zikr, babin da ke magana game da kewaye da da'ira da ake yi na zikiri da karatu. Sai karanta shi da babu halqi zakari. Haka ɓannar ta yi yawa. Da haka dai a je gurin malamai a ɗauki karatu, shi ne zaman lahiya. Bukhari ya ce babin da ke nuna cewa idan mutum yana sallah aka jeho mai najasa ko kuma wani abu ya faɗo mai wanda yake matacce, lam tafsuda alaihi salatu, sallar shi bata ɓaci ba. Yace wa kana ibn Umara, Abdullahi Ibn Umar ya kasance idza ra'a fi thawbihi daman, idan yana cikin sallah ya ga jini ga rigar shi ko ga tuhon shi, wa huwa yusalli, yana cikin sallah, wada'ahu, yakan kada wannan abu, yakan sauke shi. Me ma'anar wannan? Shine yakan shahe shi, ko misali in akwai wani ba kusan shi ɗauko shi ya karce ya ci gaba. To kaga wanda wannan a zahiri zaka fahimci cewa ba abu ne mai yawa galibi, irin dan ɗigo ko abun da ya kama da wannan, wanda in abun baya da yawa dama asali ma ana afuwa akan shi. Wa mada fi salatihi, sai ya ci gaba da sallar shi. Wa qala ibn al-Musayyab, Sa'id ibn al-Musayyab yana cewa, wa Sha'bi, da kuma Amir ibn Sharahil ash-Sha'bi shi ma yana cewa, su biyu suka ce idza salla, idan mutum yayi sallah, wa fi thawbihi damun, ga rigarka akwai jini, wanda jini najasa ne, au janabatun, ko akwai janaba, gini kan mazhabar masu cewa mani najasa ce, au li ghairi alqibla, ko mutum yayi sallah a babin kuskure bai samu alqibla ba, ya kalli yamma yayi sallah yana tsammanin nan ne gabas misali a irin yankunan, au tayammama, ko kun mutum ne sallah ta kama babu ruwa sai ya taimama, wa sallah yayi sallah, thumma bayan wannan adrakal ma'a fi waqtihi, sai ya samu ruwa a cikin lokaci, to wannan la yu'idu, bai maimaita sallah. Duk waɗannan ababai da ya ambato, mutum yayi sallah ga rigar shi akwai jini ko janaba, ko yayi kuskuren alƙibla, ko bayan yayi taimama ya samu ruwa, thumma adrakal ma'a, kuma ya samu ruwa ma lokacin sallar bai hita ba, la yu'idu, ba ya sakewa. Abin da ya shafi matsala ta najasa, malamai suna da saɓani a kai, amma abin da ya bayyana shine cewa baka maimaita sallah. Daga cikin dalilan wannan akwai hadisin Abu Dawud, wanda Annabi alaihi salatu wassalam yana cikin sallah da sahabbai, yana da takalmi, yana sallah da takalmin shi, sai sahabbai suka ga ya cire takalmin sallallahu alaihi wasallam, sai su ma gaba ɗayan suka cire takalmin. Sai ya ce musu bayan an yi da sallah, ni yasa, ni ya faru muna sallah na kun cire takalmi? Suka ce a mun ga kana sallah ka cire naka, shi yasa mu duka muka cire namu.
Yace a ni abin da yasa na cire nawa, Jibrila ya zo mini ya ce min takalmi na da najasa, shi yasa na cire su. To kaga duk abin da ya sallata kamin Jibrila ya zo na sallar ya inganta ai, shi yasa abbai maimaita shi ba. Qala haddathana Abdan, ya ce malam Abdan ya ba su labari. قال حدثنا عبدان قال حدثنا أبي عن شعبة عن أبي إسحاق عن عمرو بن ميمون عن عبد الله رضي الله عنه أنه قال: بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم ساجد. ثم حول السند. قال: وحدثنا أحمد بن عثمان قال حدثنا شريح بن مسلمة قال حدثنا إبراهيم بن يوسف عن أبيه عن أبي إسحاق قال: حدثني عمرو بن ميمون أن عبد الله بن مسعود حدث أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي عند البيت. Anan Bukhari ya rawaito da isnadin shi har zuwa ga Abdullahi ibn Mas'ud. A isnadin harko ya ce bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sajidun, kamar haka wata rana Annabi alaihi salatu wassalam yana sallah yayi sujada. A isnadi na biyu ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, Annabi alaihi salatu wassalam kana yusalli inda albayti, ya kasance yana sallah a gurin ɗakin nan al-ahdiyya wanda ta wuce gare mu ɗazu a karatun usulul fiqh. Ha, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama kana yusalli inda albayt, Annabi ya kasance yana sallah a gurin wannan ɗaki na Ka'aba. Wa Abu Jahlin wa ashabun lahu julus, shi kuma uban jahilci da abokan shi suna zaune a wani majalisi da suke zama a cikin masallaci na harami inda Ka'aba take. Shi wato Abu Jahal, saboda tsantsar jahilcin shi ne aka mai laƙabi da Abu Jahal, shi uban jahilci ne, amma sunan shi Amru ibn Hisham. To yana zaune da shi da fadawan shi ko abokan zaman shi. Iz qala ba'dhum li ba'd, sai sauransu suka ce ma saura, suna ganin Annabi alaihi salatu wasalam yakan zo ya sallah a ɗakin Ka'aba, sai suka ce ma junansu: ayyukum yaji'u bi sala jazur, daga cikin kuwa zai zo da ma'aiha ta raƙumi? Sala shine abun nan da ke biyo ɗan dabba ba a yi shi. Kuke ce bayana ha ba shi ba ma'aiwa da kuke cewa nan kuma ko yawwa. To shine ma'aiwa. Waɗansu suna fassara da tumbi, ba tumbi ba ne, an fahimta, ba tumbi ba ne. Sala jazur shine wannan ma'aihuwar. Yace wane ne daga cikin ku zai je ya zo da wannan ma'aihuwa ta raƙumi, jazuri bani fulan, na raƙuma ko na taguwa ta suwana da ta aihu? Sai suka ga waɗansu mutane cewa suwana da raƙuma su ta aihu, wa zai je ya ɗauko wannan ma'aihuwar? A fayyada'uhu ala zahri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. In Annabi ya zo yana sallah, idza sajada, in ya sujada, wa zai ɗauko wannan ƙazantar ya ɗora mai a bayan shi? Fanba'asa ashqal qawm, mafi zama shaƙi daga cikinsu sai ya zabura wajen tsayuwa da wannan aikin. Idan ba'asa ashqaha, to shi kuma wannan shine ashqaha din a cikin wannan kissa. Sai wani matsiyaci daga cikinsu sai ya zabura ya tashi, ya ce shi ne zai yin wannan, wanda shine Uqba ibn Abi Mu'ayt. Ya ce faja'a bihi, sai ko ya ɗauko wannan ma'aihuwar ya zo da ita. Fa nazara, ya dakata ya jira, shi ne ma'anar nazara ana, ai intazara hatta idza sajada an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ya jira sai da Annabi alaihi salatu wassalam yayi sujada, sai ya zo wada'ahu ala zahrihi, ya ɗora shi a bayan Annabi alaihi salatu wassalam, baina katifaihi, tsakanin kafaɗar shi guda biyu. Abdullahi bin Mas'ud ya ce wa ana anzuru, ina gani suke ma Annabi wannan alaihi salatu wassalam, la ughni shay'an, amma ba abin da na iya, ba abin da zan iya amfana, bai da ƙarfi. A ya ce law kana li mana'atun, da dai a ce ina da jama'a da za su taya ni in zamanto mai ƙarfin da zan iya kare shi. Asuli mana'a a nan shi ne zamanto kana da mutane wanda za su ƙarfafa ka, wato law kanat li quwwa, da ce ina da wani ƙarfi da na je na ɗauke wannan abu, ko da na hana su yi mai haka. Qala, ya ce fa ja'alu yadhakuna, sai matsiyatan suka fara dariya, suna ganin ya ɗora ba Annabi alaihi salatu wassalam, sai suka fara dariya. Wa yuhilu ba'duhum ala ba'd, Sashen su ma ya zamanto yana nuna sashe. Akwai irin wannan dariyar har yanzu zaka ga gayu da bandunawa suna yin ta. Kana dariya, kana kyalkyala, kana nuna mutum, shi ma yana nuna ka. Kai ne kai wannan tsire ce, a kai ne kai wannan tsiya. Haka suke nan ga juna. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sajidun la yarfa. Annabi alaihi salatu wassalam yana a cikin sujada, la yarfa'u, baya ga dagowa. Yana cikin wannan halin bai dago ba, hatta ja'at Fatimatu, har sai da 'yar shi Fatima ta zo radiyallahu anha, fa tarahat an dhahrihi, sai ta ɗauke wannan ma'aihuwar daga gadon bayan shi, sai ta yada. Fa rafa'a ra'sahu, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya daga kanshi. Thumma qala, sannan sai ce: Allahumma alayka bi Quraish. Allah na haɗa ka da Qurayshawa, wato kai ma Qurayshawa bala'i, kai musu azaba. Salasa marratin, so uku ya maimaita wannan. Qala ha salasa, ya ga wannan so uku, tunda al'adar Annabi alaihi salatu wassalam in yana addu'a so uku yake maimaitawa. To suna jin yayi wannan addu'a, fa shaqqa alaihim iz da'a alaihim, sai kuma yanzu abun yayi musu tsanani, yayi musu nauyi, saboda Annabi yayi addu'a akan su alaihi salatu wassalam. Qala Abdullahi bin Mas'ud, ya ce: wa kanu yurawna anna ad-da'wata fi dhalika al-balad mustajaba. Su a aqidar su suna kudurta cewa, shine yurawna ay ya'taqidun, suna kudurta cewa a garin Makka in kai addu'a za a karɓa. To musamman kun zalunci mutum kuma yana a harami a gaban Ka'aba, kuma ya muku bakar addu'a, sai hankalinsu ya tashi. Kaga zuwa nan kahirai ne, amma sun san da in aka zalunci mutum aka yi addu'a Allah zai karɓa. Sun san da cewa aka yi addu'a a Makka Allah zai karɓa. To kaga ya dace in ka isa a Makka ka yawaita addu'a. Kamar yanzu mahajjatanmu da ke wanda waɗansu su ko in ce da yawa sun tafi, yanayin da al'ummar nan take ciki ta musulmai a ƙasashe daban-daban da ma wannan ƙasar, rashin tsaro da matsaloli daban-daban, sai ku yi ta addu'a, Allah zai karɓa insha Allah. Summa samma, bayan ya musu wannan addu'ar ta ce: Allahumma alayka bi Quraysh, Allah ka halaka su. Summa samma, sannan sai ya fara kiran suna, ya ce: Allahumma alayka bi Abi Jahal, Allah ka halaka Abu Jahal, wa alayka bi Utba ibn Rabi'a, ka halaka Utbatu dan Rabi'a, wa Shaybata ibn Rabi'a, wal Walid ibn Utba, wa Umayya ibn Khalaf, wa Uqba ibn Abi Mu'ayth. Yace wa adda sabi'a, ya lisa wani mutum na bakwai, falam nahfazuhu, ba mu hardace shi ba ne. Qala, ya ce Abdullahi ibn Mas'ud, fa wallazi nafsi biyadihi, ya ce ina rantsuwa da Allah da raina yake a hannun shi, laqad ra'aytu alladhina adda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ga duk mutanen nan da manzo Allah ya kididdiga su, ya lisawa su, na gan su sar'a fil qalib, dukkan su sun haɗi a cikin akwakwance cikin wannan rijiya ta Badar, qalibi Badrin, wato rijiya ta Badar, dukkan su da aka su a yaƙin Badar. To kenan kaga Allah ya karɓa. Kenan wannan ya nuna maka cewa addu'a a Makka Allah yana karɓa, sannan kuma wanda duk ka zalunce shi wallahi Allah sai ya karɓa. Ko kafiri, ba wai musu da imanin ka da tauhidin ka da sallar ka da komai, in ka zalunci kafiri ya ce Allah ya isa, wallahi sai Allah ya gwada maka. Shi yasa kai anniya da zaluntar wani dan kana da mulki ko ilimi ko ƙarfi ko sarauta, zalunci bala'i ne. Ɗauki misalin Yahya Albarmaki, ɗaya ne daga cikin mutanen da cikin Baramika yake, ya samu izza da kusanci da shi da 'ya'yan shi ga shugabanni. Ya zama waziri, 'ya'yan shi sun zama wazirai, sun samu arziki da komai sun samu. Amma daga ƙarshe sai ga ɗan shi wanda ya yi gata a gurin, ya yi kowa gata a gurin shugaban musulmai, sai ga shi an kashe shi. Sannan kuma da shi Yahya Albarmaki ɗin da dukkan iyalin shi gaba ɗaya aka kwashe su aka kai su gidan kurkuku aka zube. Shi ne ɗaya daga cikin 'ya'yan shi suna cikin kurkuku sun wahala. Sai ɗaya daga cikin 'ya'yan shi yake cewa uban, ya ce duniyar na akwai mamaki. Ya ce mu da muka kasance cikin daula da arziki da kuɗi da mulki da sarauta, yau mu ne nan ɗaura a kurkuku, komai sai an ba mu izini mu yi. Sai Yahya Albarmaki ya ce wa ɗan shi, ya ce ta yiwu addu'ar wani ne wanda muka zalunta, mu mun manta amma Allah bai manta ba. Ta yiwu wani muka zalunta ya muna addu'a, dalilin addu'ar Allah ya tsame mu cikin mulkin. Dan da aka tsame su a mulkin, Aka kai su kurkuku, arzikinsu gaba ɗaya gwamnati ta ƙwace, ta ce duka ya zama arzikin gwamnati. Ya ce to ta yi akwai wanda muka zalunta, wanda cikin dare ko a cikin yini ya tashi ya yi addu'a ya ce Allah ya isa, sakamakon ne muke girba yanzu. Zahabi da kanshi a cikin siyar da ya tarjamar shi, da ya ga irin nimomin da suka samu, ya ce Allah wadaran mutumin da ya ruɗu da duniya. Wato ga waɗansu sun same ta kamar me, kuma ta ruɗe su, amma tun a duniya sai da Allah ya gwada musu sakamako. Daga mutum kai hattara da zaluntar bayin Allah, kar ka ga mutum wai talaka ne, wannan ai ba komai ba ne, wani hadda gawa yake cika shi, ka gaya ma duk uban da zaka gaya ma, haka zaka yi ya gai. Ba sai ya gaya ma uba ba, ya isa ya gaya ma Allah. Shi ai babu frontier, daɗin kenan ai. In ka tashi ka saki misil ɗin addu'arka, babu frontier, musamman ya an zalunce ka. Laisa bainaha wa bainallahi hijab, babu shamaki. Ba irin nan duniya ne ka so ga shugaba sai ka kwankwasa kowa ne, ina son audience da Allah ya mai alfarma ga Allah. Shi kowa kai da shi kai tsaye ne, babu wani shamaki. Da haka mutum ya yi hattara da zaluntar wani. Bukhari ya kawo wannan hadisi dan ya nuna cewa Annabi alaihi salatu wassalam an ɗora mai ma'aihuwa ta raƙumi yana cikin sallah, amma kawai ɗauke ta aka yi ci gaba da sallar shi, kuma sallar bata ɓaci ba. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.